Yau dai kamar yadda mun saba kawo muku a kullum, hakika yau mun kawo muku wani labari mai matuƙar abin al'ajabi ko kuma ban al'ajabi, ko kuma mu ce ba abin al'ajabi ba, wata mata da ta kasance 'yar baiwa ko kuma wadda Allah ya bata wani daraja ta musamman a cikin wannan duniya namu. Kamar yadda mun saba kawo muku takaitattun labarai masu nishaɗantarwa, wani lokaci game da ban tausayi. A yau ma hakika mun kawo muku labarin wannan mata mai cikakken ɗimbin tarihi wacce ake kira da Hajiya Dada 'Yar Addu'a, uwar shugaban ƙasa da kuma mataimakin shugaban ƙasa, kuma kakan ministoci da kuma matan gwamnoni. Minista Musa 'Yar Aduwa tsohon minista ne a cikin wannan ƙasar, kuma ita ce mahaifiyar tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda ya yi a shekara ta 1981, wato marigayi Shehu Musa 'Yar Aduwa kenan. Haka kuma ita ce mahaifiyar tsohon gwamnan da ya yi a shekara 8 a cikin jihar ta Katsina, wato marigayi Umar Musa 'Yar Aduwa, wanda ya yi a shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Daga bisani ya zama shugaban ƙasa daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2009 kenan. Jikanta, ko kuma mu ce jikokinta, ta yi sun yi minista a shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2011. Sannan jikokinta mata guda uku suna auren tsoffin gwamnonin ƙasar nan, wato gwamnan jihar Bauchi da kuma gwamnan jihar Kebbi da kuma gwamnan ta jihar Katsina. Wannan mata ta kasance cikakkiyar mata wacce ta kasance tamkar 'yar baiwa, ko kuma su suna ganin lallai Allah ya ɗiga mata wani sa'a wanda ta haifar da tsofaffin shugabannin ƙasa gami da gwamnoni da kuma matan ministocin ƙasar nan. Don haka suke ganin tabbas ta cancanci yabawa, wanda har ila yau zuwa yanzu tana nan a doron wannan duniya tana ci gaba da rayuwa. Don haka mutanen ƙasa ya cancanci su tamata da addu'a da kuma fatan Allah ya ba ta tsawon kwana mai albarka. Don haka mutane suke ganin hakika ta samu wani yabo ko kuma abin girmamawa ko jinjina, domin kuwa ta samarwa da mutane wasu mutane masu albarka wanda Allah ya albarkace ta da su. Don haka suke ganin hakika wannan ya cancanci a yaba mata da kuma yi mata addu'o'i dangane da irin albarku da Allah ya haɗa ta da shi na samun waɗannan jigajigan mutane da suka fito daga cikin tsatsanta, musamman ma mutanen jihar Katsina wanda tuntuni suke yi mata fatan alkhairi akan irin abubuwan da Allah ya bata na baiwa da kuma abubuwa da ta samar wa ƙasa. Don haka kuma mutane za ku yi mata fatan alkhairi da mu kanmu wanda muke kawo muku irin waɗannan rahotanni da sauran abubuwa da dama. Don haka ku ci gaba da kasancewa da shafin Babban Masarauta domin kawo muku irin waɗannan da ma wasu da dama. Idan zuwanka wannan shafi na Babban Masarauta shine na farko, ya kasance shine zuwanka na fari, ka dangwala mana subscribe, sannan ka danna liking, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu zai same ka har inda kake.